أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam dama halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu za mu shiga cikin shirin, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. To akar makalla, zamammakin da suka gabata kuma na karatu akan dalilan da malumma suka dogara da shi akan halifancin Abubakar, daga cikin dalilai ba da sallah da kuma tambayoyin da malamai suka yi. Yanzu insha Allah muna so mu je zuwa ga dalili na gaba, shine ijma'i da aka yi da cewa akwai ijma'i wanda ya nuna khalifanci Abubakar. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azurta su malan da lafiya, ya ja kwanansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya warware muna dukkan matsalolinmu, ya yi muna fatahi da dukkan alkhairansa, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, musamman ma mun yi ƙoƙari ya zama cewa muhimman dalilan da ake kafawa ya zama mun fara magana a kansu, wanda yake alhaku wal insafu bayan magana akan ijma'i, duk sauran abubuwan da ake faɗa, ko dai ka ga hadisi ɗin su da kansu malaman sunna ɗin sun ce ƙirƙirarren hadisi ne, ko kuma ya zama wasu istihsanat ne waɗanda har a duniya sunna ɗin alhaƙu wal insafu ba su da ƙima, ba su da daraja.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Wanda babu laifi muka gama magana akan ijma'i ɗin ya zama cewa mun rufe magana akan abin da ya shafi dalilan waɗanda mun yi ishara da nuni sauran dalilan ɗin da muka karanta a baya, su kansu malaman sunna ɗin wasu hadisan suna faɗin cewa ƙirƙirarru ne, ba su da tushe, ba su da asali.
Na'am. Mhm. Na'am. Su kansu ba su yarda da su ba.
Wanda kaga su wannan mai ka waɗanda ma ya imani da zaman dalilan a matsayin za a iya kawo su, shi da kanshi ya ce ba su da kima, ba su da daraja. Su wannan wani abu ne da baka da buƙatar ka ɓata lokacinka kan magana akai, wanda ma ka yi magana zai ce shi ma da kanshi ya ce suna da matsala.
Mhm. Ya ce ba, na'am sosai.
So wannan abin da yake da alaƙa da wannan.
Mhm.
Shi muka zo magana akan abin da ya shafi ijma'in da ake faɗa an yi, za mu iya cewa wani abu ne da za mu iya gina shi akan sugura da kubura, kamar yadda malaman mantiki da logic suke cewa.
Mhm. Da kubra, na'am. Mhm.
Mu ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun karɓi kalifancin Khalifa Abubakar.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Sai mu zo mu ce kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa la tajtami'u ummati ala dalala ko ala khata'in.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Al'ummata ba za ta taɓa haɗuwa akan kuskure ko akan ɓata ba.
Mhm.
Wannan zai zama cewa natijar da za mu karɓa shine kalifancin Khalifa Abubakar kaɗa'an daidai ne.
Na'am.
Wannan a bisa haƙiƙanin gaskiya ya kamata a ce wannan dalili ɗin mutanen da za su dogara da kafa hujja da shi ya zama ya kafa akan wannan asasin, ko kuma lazimi ne a ƙarshen magana ya zama kubura ɗin shi tana tuƙewa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Saboda addinin musulunci ba wani abu ba ne face abin da Allah ya bayyana a Alƙur'ani da kuma abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana.
Sallallahu alaihi.
So matuƙar muna so mu ce wannan wani abu ne da na addini ne, to muna da buƙatar dalili ko dai a Alƙur'ani ko a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ko kuma sunna, na'am.
Wannan yake nuna cewa a lokacin da muka iya tabbatar da cewa al'umma sun karɓa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al'umma ta ba za su taru akan kuskure ko bata ba, wannan yana nuna cewa wannan abin da al'umma suka karɓa lazimi shine ya zama cewa daidai ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Daidai ne.
Wannan zai zama cewa a addinance duk mutumin da ya dogara da wannan dalilin ya dogara akan abin da yake asasi daidai ne, wanda kuma gobe kiyama zai iya zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya kare kansa.
Subhanahu. Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a za ka ga istidlali ɗin haka ya kamata ya kasance, kuma kamar yadda wasu malamai sun yi ishara da nuni ya zuwa a gare shi.
Ya zama, na'am.
Illa kawai wasu malaman sun fahimci cewa in muka ce al'umma, to wannan zai zama cewa mun ɗauko aiki ba na wasa ba.
Na'am. Sosai.
Musamman ma da babu shakka babu kokonto kowa ya yarda Sa'ad ibn Ubada bai yarda da khalifancin ba.
Bai yadda ba sosai, bai yadda ba.
Wannan yasa wasu malamai ɗin suka ga akwai buƙatar fa a yi gyara magana ɗin, saboda muka ce duk cika al'umma, wannan yana nuna cewa wani abu ne da ba za mu iya tabbatar da shi ba.
A gyara magana.
So me ya rage muna a nan ne aiki ya zama an motsa gemu da ta'abirinsu, cewa muna da buƙatar wani abu mai sunan ƙa'ida.
Na'am. Na'am.
Matuƙar muna so mu ce wannan addini ne, ko da mun gaya ma awamun nas, ɗaiɗaikun mutane sun karɓa, amma a duniyar karatu muna da buƙatar maganar waɗanda suka yi zaɓen mu iya tuƙe shi ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan alhaqqu wal insafu kuma yana daga cikin matsalar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, saboda ya fahimci cewa kada'an akwai waɗanda fa ba a yi wannan ijma'in da sunan cewa dukkan al'umma sun karɓa ba fa.
Da su ba.
Wannan yasa ya ga akwai buƙatar ya nemo wata hanya wacce zai warware matsala ɗin.
Matsalar, na'am.
Wanda kuma a ƙarshe in ka kalli hadisan da ya kawo ɗayan biyu ne, ko dai ka ce hadisan suna maganar ijma'i ne, wanda kuma shi da kanshi ya tabbatar babu ijma'i, ko ka ce wasu hadisai ne da ya gina su akan cewa abin da suke nufi aksariya mafi yawa, wannan kuma wani abu ne da ya saba ma mantikin Alkur'ani mai girma.
Na'am. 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 Sosai.
Wannan yasa Ibn Taymiyya ya manta da ya ce khalifanci shine a azamul wajibat.
Sosai.
Sai ya zo ya bambanta, akwai bambanci tsakanin sauran matsalolin addini da khalifanci, wanda ban sanya za a yi ba ya zama a azamul wajibat ɗin shi ƙa'idojin tabbatar da shi sun fi sauran wajibai sauƙi.
Tofa. Tumul wajibati
Wannan wani abu ne da yake gairu ma'aqulin.
ma'qul, غير ma'qul.
So wannan muna so insafi mu yi bahasin wannan kadiya ɗin, muna da buƙatar mu tabbatar da sugura cewa da gaske al'umma sun yi ijma'i, ko mu ce mafi yawan al'umma sun karɓa.
Na'am. Na'am.
Muna da buƙatar kubura daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce take cewa duk abin da mafi yawa suka karɓa daidai ne, wannan ba mu da shi, alhaqqu wal insafu.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insafu. Sannan mu zo mu ɗauki natija.
Wannan nan mu ɗauki natija. La ƙarshen abin da za a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tajtami'u ummati.
Alaihi wa alihi ummati.
Wannan yasa malaman nan suka sha wahala me ma'ana ummati a wannan hadisi din.
Na'am.
Allama Albani a bahasin wannan hadisi din yake cewa wallahi dai muna so mu ce la tajtami'u ummati, to ba fa lalle ilalla ba ne muka kaddara sahabbai 100 ne aka samu ɗaya ya saba, wai mu ce gaskiya tana tare da mafi yawa ba. Kuma abin da yake da yawa wannan mutumin ɗaya da ya kaɗai yake da gaskiya zai iya zama shine al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi.
Shi kaɗai yana iya zama umma. Shi kaɗai yana iya zama umma. Ko ita ne al'umman da ake. Na'am.
Ko haska muna ibarar shi ya ce law faradna anna adada as-sahaba fi zamanin ma هم مجتمعون في مكان ما 100 صحابي مثلا، وطرحت مسألة بين أيديهم فاختلفوا على قولين، نفترض أن 99 صحابيا كانوا على رأي وصحابيا واحدا كان على رأي آخر.
Na'am. Na'am. Na'am.
فهنا يمكن أن نتصور أن هذا الصحابي الحق معه والصحابة الآخرون الخطأ معهم.
Na'am. Mhm.
هنا يصدق قوله صلى الله عليه وسلم: لا تجتمع أمتي على ضلالة.
Tashar. Na'am.
فلما كان من الثابت عندنا أن الترجيح بالأكثرية ليس ترجيحا، فإذا يمكن أن يكون الحق مع الأقلية والخطأ مع الأكثرية.
Na'am. مع الأقلية. Na'am. مع الأكثرية. Na'am.
فلو كان الحق مع الأكثرية ما اجتمعت الأمة على ضلالة، ولو كان الحق مع الفرد فكما يقول ابن مسعود: الجماعة من كان معه الحق ولو كان واحدا.
Mhm. Kana wahidan.
Wannan alhaqqu wal insaf abin da Allama Albani ya faɗa shine abin da zaka cewa ya dace da mawazin na shari'a.
Na'am.
Yake cewa da za mu kaddara sahabbai a wani zamani sun haɗu a guri ɗaya, mutum 100 ne, sai aka kawo ta mas'ala ta addini, wanda ba wata mas'ala ta addini da ta kai kalifanci, alhaqqu wal insaf.
Mhm. Mhm.
Wannan yasa kuma sahabban nan suka bar gangar jiki mai albarka ta uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da aka zaɓi shugaba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Shugaba sosai.
Wannan balma ba wai kawai aka zaɓi shugaba ba, wasu a gurin zaɓen shugaban suka rasawa falalarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallah.
Mhm.
Ba su ma san an binne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba sai da suka ji menene a hargowa da kukan muminai bayin Allah na binne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi.
Wannan kaga mas'ala ce daga cikin mas'aloli, kuma a azamu mafi girma daga cikin masu girma.
Mhm.
Wa illa in ya zama ita ce mafi karanci, wannan ba wani dalilin da za a bar gawar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tafi wani abu wanda bai da kima, bai da daraja.
Al-Khatam sallallahu alaihi. Mhm.
Yace fakhtalafu ala qawlini, sai suka yi saɓani akan zance biyu, wasu suka tabbatar, wasu suka kore.
Mhm.
Yace naftaridu, muqaddara cewa 99 daga cikin sahabban nan suna da ra'ayi, wa sahabiyan wahidan kana ala ra'ayin akhar, aka samu sahabi ƙwaya ɗaya ya saba musu.
Mhm. Na'am.
Yake cewa fa huna, a nan fa zai fa iya yiwuwa ya zama wannan sahabin shi kadai shine wanda gaskiya take tare da shi ba, sauran sahabbai din ya zama su ne akan kuskure.
Shi kaɗai ne. Na'am. Dukansu akan kuskure. Na'am.
Ya ce kuma daga nan zai zama ya tabbata maganar manzon Allah: la tashtami'u ummati ala dalala, al'ummata ba za ta taɓa haɗuwa akan ɓata ba.
Ala dalala. Na'am. Mhm.
Da manzon Allah yake cewa al'ummata ba za ta taɓa haɗuwa akan ɓata ba, ba yana nufin duk lokacin da jamhuru mafi yawa ko aksariya suka tafi a ra'ayi ba shikenan yana nufin su ne umma ɗin shi.
Mhm.
Lala, ummati dukan al'umma shi yake nufi.
Sosai.
Ma mun kaddara ƙarshe in mutum ma bai ce duka al'umma ba dai, ba na tsammanin akwai wani sahabi da zai fitar da shi a cikin al'umma, musamman da suka zo suna khairu ummatin tana magana sahabbai ne.
Na'am.
So wannan matsalan mu ba ta wannan zamanin ba ne, balle wani ya ce banda mula da sahabban suna cikin menene al'umma din.
Na'am. Na'am, suna cikin umma sosai.
Yake cewa falamma kana min athabit indana, wani abu ne tabbatacce a gurin mu, anna tarjiha, ka rinjayar bil akthariya laysa tarjihan.
Mhm.
Ka ce saboda mafi yawa sun tafi akan ra'ayi wannan yana nuna ra'ayin daidai ne.
Na'am. Daidai ne. Na'am.
Alama Albani yake cewa tabbatacce a addinin musulunci ba shi ne wannan ba.
Na'am.
Fa'izan saboda haka tunda ba mu da dalili mai cewa mafi yawa in sun tafi a ra'ayi dole ya zama daidai, zai iya yiwuwa gaskiya tana tare da aƙalliya, wal khata'u ma al akthariya.
Shi ne daidai. Na'am. Ma'al kathariya. Na'am.
Wannan kuma ka'ida ce, kuma in aka samu wani musulmi yayi inkarin ta, wannan lazimin shi ya zo yayi inkarin addinin da yake akai. Yanzu musulmai ne aksariya a duniya ko waɗanda ba musulmai ba?
Mhm. Na'am. Musulmai su ne aƙalliya.
Wasu wane ne aksariya?
Na'am.
Kaga balantana in mun zo mun kalli Alƙur'ani, duk inda Allah ya faɗi aksaru zaka ga sifar da yake ba su ba kyakkyawa ba ce.
Mhm. Mhm. Bal aksaruhum la ya'lamuna al-haqq wa hum mu'ridun bal aksaruhum la ya'qilun.
La ya'lamuna, la ya'qiluna. Kaga wannan ka'ida Alƙur'ani ce.
Na'am. Mhm, mhm.
Yake cewa falau kana alhaqqu ma al-akthariya, ba kuma muna cewa wai dan aksariya sun tafi akan ra'ayi ba shikenan ba daidai ba ne.
Na'am.
Lala, zai iya yiwa su ne masu daidai.
Na'am.
Yace saboda haka idan gaskiya ta kasance askariya a tare da mafi yawa, majtama'at al'umma ala dalala, shi ma al'umma bata taru akan bata ba.
Yawa. Na'am. Na'am.
Walau kana al-haqqu ma al-fardi, da gaskiya kuma tana tare da wannan sahabi ɗaya din, kama ya qulu Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yana ce muna aljama'a man kana ma'ahu al-haqq.
Mhm. Na'am.
Me Allah ma yake Albani yake so ya ce ma yanzu in ka ce to ai an ce Al-yadu ma'al jama'a. Ya ce aljama'a da a nan ake nufi ba yana nufin aksariya ba fa.
Ba yana nufin aksariya ba, na'am.
Lala, aljama'a man kana ma'ahul haqqu.
Hak. Na'am.
Jama'a da manzon Allah yake nufi kamar yadda Ibn Mas'ud ya yi bayani shine man kana ma'ahul haqqu, wanda yake da gaskiya.
Yake nuhi, na'am.
Kada ka rabu da jama'a. Waɗanne jama'a? Ma'abuta gaskiya manzon Allah yake magana, ba kowace jama'a ba.
Na'am.
Walau kana wahidan, ko da mutum ɗaya ne, shine jama'ar da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kaga Allama Albani ya ba mu ka'ida. Wannan muna da buƙatar a wannan bahasin mu zo mu ɗabbaka ta.
Na'am.
Wanda shi wannan yasa na yi muƙaddima, duk wata kubura da mutum zai samu na gini akan waɗanda suka yi zaɓe yana da buƙatar asalin madogarar ta tuƙi zuwa ga Alkur'ani ko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Khatam sallallahu alaihi wa
In muka yi maganar ijma'i, zaka ga babban madogara da za ta ba mu wannan yaƙinin shine la tajtami'u ummati ala dalala.
Ummati ala. Na'am.
Al'umma ta ba ta haɗuwa akan bata, kuma wannan yana maganan dukkan al'umma.
Na'am.
Wannan ina ya zo? Fatawa ɗin Sheikh Allama Nasiruddin Albani fil Madina wal Imarat, jama'aha wa rattabaha, da sharhi ɗinta Amru Abdulmun'im Salim, bugun Alkahira ne, Daru Ilm Fawaid, bugu na farko shekara ta 1427, wanda ya daidai da shekara 2006 miladiya, juz'i na 47, littafin yana da mujalladi ɗaya ne.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan kaga muna da buƙatar mu zo mu yi bahasi akan cewa da gaske ne yadda malaman nan suke faɗa an yi ijma'i ko ba a yi ba.
Akramakallah. Na'am.
Tashin farko, ba wani malami wanda ya san karatu wanda zai iya tada baki ya karanta wanda wai zai ce ma dukan sahabbai suka taru suka ce Khalifa Abubakar ya zama khalifa.
Na'am. Na'am.
Wannan duk mutumin da ya faɗe shi, alhaƙu wal insafu, kowane laƙabi ake bashi, alhaƙu wal insafu, jahili ne.
Isa.
Bai san a ina karatu ya dosa ba, bai san me ya auku ba.
Na'am. Na'am.
Wannan kowane ne.
Sosan gaske.
Ƙarshe abin da malaman nan za su ce ma gurin tabbatar da ijma'i, zaɓen nan an je Sakifa, bayan an kai ruwa rana, Khalifa Umar ya zaɓi Khalifa Abubakar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ƙarshen abin da malamai za su ce ma sauran sahabbai suka yarda da zaɓin da Khalifa Umar ya yi.
Fa Umar ya yi. Na'am.
Wannan shine abin da ya dace da duniyar karatu. Illa kawai bahasi shine da gaske sauran sahabban sun yarda ko ba su yarda ba.
Sun yadda. Na'am.
Wannan yasa da duk abin da malaman sunna suka mallaka da kuma thaluth, wannan harkar gudanarwa da kafafen yada labarai da tattalin arziki suka yi amfani da shi da duka gurin abin da suka mallaka gurin sai sun tabbatar da cewa an yi ijma'i.
Na'am. Na'am. Barai da kuma kuɗi. Na'am. Na'am.
Illa kawai wannan baya nuna cewa kuma bayan Allah daga cikinsu ko kuma wasu nassoshin shi suna nuna cewa wallahi babu ijma'i ɗin nan.
Na'am.
Wannan yasa a wannan matsala ɗin mutum yana so ya kai da natija, yana da buƙatar ya bari ƙwaƙwalwar shi ta yi aiki fiye da kowane guri.
Sosai.
Saboda guri ne da aka yi muguwar siyasa a ciki.
Na'am.
Amma siyasar da aka yi, matuƙar mutum zai tsaya ya kalli matanoni ya tattara su guri ɗaya, wannan bai hana shi ya kai ya zuwa ga abin da yake bayan labule, kuma bai hana shi ya samar da menene alamar tambaya.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Malam Mustapha, muka zo muka kalli kadiyyar nan, tashin farko muka ɗauke ta a matsayin dukan sahabbai, wannan wani abu ne da tabbatar da shi insafi wani abu ne da bayi da sauƙi.
Akram. Sosai.
Illa kawai bari mu fara wannan a matsayin misali cewa ya kamata da gaske a je a bincika ijma'i ɗin nan da ake faɗa ɗin nan da gaske ya tabbata ko bai tabbata ba, ko kuma kawai da baki ne.
Ya tabbata sosai ko kuma kawai ana faɗin shi ne. Na'am.
Bari mu fara magana akan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, na Fatima salamullahi alaiha.
Salamullahi ala maulati.
Ba na tsammanin wani ya zo ya ce muna mace ce kamar sauran mata. Zai iya faɗa a baki, amma nassoshin da suka gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba sa bashi wannan dama din.
Za Allah sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wanda in ka zo ka kalli maganar na Fatima salamullahi alaiha, malaman nan mafi yawa sun kau da kai da magana a kanta, cewa da gaske ne ta yarda da kalifancin ko bata yarda ba,
Na'am. Na'am.
da gaske ne ta yarda da shi ko bata yarda ba.
Wanda ya kamata lalle ita ma a kalli sha'anin, a kalli wannan al'amarin sosai.
Wanda ya kamata a yi wannan tambaya sau a kalli sha'aninta, musamman da ya zama yardarta yardar Allah ce, fushinta fushin Allah ne.
Na'am.
Kuma la aƙalla Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma masu ihu da kuwa, duk mutumin da bai yarda da kalifancin Khalifa Abubakar ba ya fita addinin musulunci, ko kuma musuluncin shi yana da matsali, yana da matsala, gidan shi ya halatta, wa ila waɗannan anawin ɗin da suke ta faɗa ma anzalallahu biha min sultan.
Ya cancanta a zubar da, na'am.
Ya kamata su zo su gani da gaske na Fatima salamullahi alaiha ta yarda ko ba ta yarda ba. In ta yarda, waɗannan anawin ɗin za su haukanta ko ba za su hau ba? Me yasa ba za su haukanta ba suke hawa akan masakinu?
Na'am. Dole sai an samu wani dalili wanda zai zamanto ta hita daga cikin wannan.
Wannan dole wani dalili, wani dalili, wannan wani dalili ne.
Na'am.
Wannan yasa kuma malaman sun lura da cewa yanda mu zo mu ce wai na Fatima salamullahi alaiha ta yarda, wallahi insafi wani abu ne da karatu baya hukunta shi. Shi yasa lokacin da Malam Fakharul Razi ya nuna cewa ai bayan an yi abin nan ta yarda, malamai suka hau kan shi cewa wallahi wani abu ne da kake faɗa, wallahi duk mutumin da ya ɗan yi karatu wallahi ya san abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne.
Ya san cewa kawai ka yi, na'am.
Saboda ita na Fatima salamullahi alaiha ta yi wata siyasa ce da duk wani mutumin da zai yi tawili da zai kai dama da hagu ta hana shi yin wannan tawili ɗin.
Na'am.
Wannan yasa hanyar da ta bi hanya ce da masana malaman sun sani ba wata amsa ma'akuliya wacce hankali zai karɓa na warware cewa wai akwai saɓani.
Ba babu.
Ba wani. Wannan yasa na faɗa kuma na jaddada kuma yanzu zan faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala bai halarci malamin da zai tabbatar mana da babu saɓani ba, kuma har duniya ta tashi ba zai halarce shi ba.
Na'am.
Wannan wani abu ne da ba wani wanda ya isa ya nuna babu shi. Wannan yasa kabarin na Fatima salamullahi alaiha ya zama menene?
Salamullahi ala Ɓoyayye.
Abu. Wannan yasa ba abin da ya rage musu illa a zo a kirkiri wata tatsuniya cewa tana da ɗiya mai suna Ummul Kulthum, wannan ɗiyar Imam Ali alaihi salam ya ba Khalifa Umar aurenta.
Misali. Sosai.
Wannan yana nuna da akwai saɓani da bai ba da aure ba.
Kuma ita wannan Ummu Kulthum ɗin a zo a tabbatar ɗin.
Lala wallahi da gaske ne ma akwai ta, Malam Mustafa.
A zo a tabbatar ɗin da samuwanta da aurenta.
Da gaske ne ma akwai Ummul Kulthum din ko babu ta, Malam Mustafa?
Da kuma maganin cewa ya samu ɗiyan shi Abubakar da Umar da Usman.
Wannan ne ba bahasi na ba ne. La wallahi wannan duka awwalul kalam ne, Malam Mustafa.
Na'am, a tabbatar.
Wallahi wannan awwalul kalam, da gaske akwai Ummul Kulsum din, in akwai ta an yi aure ko ba a yi auren ba? In an yi auren, Imam Ali alaihi salam ya ba da auren nan, ya aka yi ne?
Sa.
Wannan la kawai bahasin shi a muhallin shi, ran da muka zo bahasi a kai wallah maulana bari mu yi yaren Hausa, duna ithbatihi kharqul qatad.
Duna isabatihi. Na'am. Wala kharqul Qatada wallahi.
Maulana muka yi wannan karin magana din. Wannan muka zo muka kalli na Fatima salamullahi alaiha, bari mu fara da Bukhari, mun karanta wannan ibarar da jimawa. Ko haska mana ibara, ya ce fa wajadat Fatima ala Abi Bakr fi dhalika fa hajarathu falan tukallimhu hatta tuwfiyat وعاشت بعد النبي صلى الله عليه وسلم 6 أشهر، فلما توفيت دفنها زوجها علي ليلا ولم يؤذن بها أبا بكر وصلى عليها.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga bai'a tana nufin menene? Ka ɗauko ragama al'amarinka ka bai ma mutum.
Na'am.
Sai aka tarar da Nana Fatima salamullahi alaiha ta bar duniya tana fushi da Khalifa Abubakar, bal ba ta yi mishi magana. Kuma ta rayu wata 6 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi.
Kuma a lokacin da ta yi wafati, mijinta ya binne ta da dare, bai nemi izinin Khalifa Abubakar ba, kuma bai ba shi izinin ya zo ya mata sallah ba. Idan ka kalli sauran zantuka ruwayoyin da suka zo, na Fatima salamullahi alaiha ta nemi a yi mata haka, wasiya ta yi.
Sallallahu. Sosai.
Wanda yana yi ma ishara da nuni ba wai kawai wai bata yarda da khalifancin ba ne. La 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 wala alama ta bayi ta tambaya mai ƙarfi.
Tana so ta bar wata alama. Sosai.
Wannan yasa da gangan ta yin maganar, saboda tana da saƙon da take so ta isar. Saboda a azamul wajibat ake magana, hanya mafi sauƙi shine ta ɗauki wannan salon, saboda in magana ce za a rinka zuwa a canza ta, a yi ƙare-ƙare.
A yi wasa da haruffan.
Wannan yasa ta yi wani aiki da ba wani wanda ya isa har duniya ta tashi wanda zai iya goge aikin na Fatima salamullahi alaiha.
Salamullahi ala maulati.
Wannan yasa duk himmarsu da suka bayar shine su kau da kai daga Nana Fatima salamullahi alaiha, su ce Ali yayi mu baya.
Mubaya'a nawa yayi, Maulana? Wasu su ce biyu yayi, wasu su ce ɗaya yayi, wasu wala Allah su zo su ce ma uku yayi.
Na'am.
Ta farko da yayi aka ya warware ta, suka ce saboda na Fatima ta nemi gado an ƙi bata, wannan yasa ya warware bai a farko.
To fa.
Ta biyu ya aka yayi ne bayan na Fatima salamullahi alaiha ta rasu, ya ga babu sarki sai Allah, sannan ya zo ya mubaya.
Bayan wafati.
Wannan shi kanshi yana nuna ma ita na Fatima ta yarda?
Ba ta yadda ba.
Ba ta yarda ba. Wannan yasa saboda tana raye alaihi yayi shi kanshi wannan dalili ne akan cewa ba ta yi ba.
Ko da an kaddara, na'am. Sosai. Kuma rashin yin ta wani haɗari ne babba fa.
Lala wallahi malam, ba wani abu ba ne mai sauƙi da wani zai zo ya ce muna mace ce kamar kowa ba, Maulana. Ko ya ce ai mata ba su da wani sha'ani a cikin shugabanci.
Na'am.
Malam, mu zo magana Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam, akwai siyasar da aka yi wace an yi ƙoƙari duk wani abu da aka yi sai an shigo da Ali alaihi salam a ciki.
Na'am.
Amma kuma in ka zo ka kalli waƙi'u da reality, ka tsaya ka yi natsu, za ka ga cewa la wallahi waɗannan abubuwan masu ƙoƙarin su ce wai da hannun Ali alaihi salam, wallahi babu hannun shi a ciki.
Sosai.
Musamman bari in yi ishara da wata nukta muhimmiya. Malam Mustapha, akwai abubuwan da suke suna da kima da daraja.
Akramakallah.
Yanzu muka zo muka kalli sunnan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yaƙoƙi, muhimman yaƙoƙi waɗanda a suke da kima da daraja, wa yake jagorantar su?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanshi.
Sallallahu alaihi wa da kanshi.
In muka zo muka kalli khalifancin khalifofin da suka wuce kafin Imam Ali alaihi salam, duk wani muhimmin yaƙi zaka ga babu khalifan a ciki.
Ba su hita.
Naɗawa suke yi su ci. Wanda a bisa ka'ida da Imam Ali alaihi salam ya yi mubaya'ar da ake faɗa, ya kamata ya zama shine jagaba.
Salam. Da su tura shi sosai, da su tura shi.
Amma duka yaƙoƙin nan ba hannun Imam Ali alaihi salam a ciki. Bal ba wai ba hannun shi ba, la sun kai tsaka mai wuya, suna neman ya za a yi su zo su ko dai su fara shawara a cewa la kar ku yi mishi magana, ko kun yi ba zai ji ba.
Wanda kuma wannan isharar da kuka yi ya kamata hankali ya yi aiki.
Wannan lala wallahi malam, wannan yana nuna la wallahi da duk wannan yaƙin ridda da aka yi ba buƙatar su Khalidu su tafi.
Da ya yi mubaya'a lalle ya kamata ya jagoranci yaƙi. Tabbas tabbas. Dole Imam Ali ne tunda an shaide shi da sosai sosai.
Ya kamata Imam Ali ne shine ja gaba mana, shine ja gaba. Amma za ka ga kullum ba labarin shi. Wannan yasa aka zo aka samar da wani Saifullah.
Sosan gaske. Na'am, aka kirkira mai suna.
Wa illa da Imam Ali alaihi salam ya yi mubaya'a, ba maganar Khalidu ya je. Tun manzon Allah yana nan Khalidu zai je ya kasa aiki, a tura Imam Ali alaihi salam ya je yayi.
Wane mutum?
Wannan in ka kaltalla su zaka ga kuma Imam Ali alaihi salam bai da wani muqami. Ba ce in an yi magana a ce an yi shawara.
Bawan Allah.
In ya ba da shawara wani lokaci a ɗauka, wani lokaci a bari. Wannan ya sa mun faɗa a lokacin khalifanci Khalifa Usman ya faɗi ni mutum ne kamar kowa, haka sauran khalifofin alhaku wal insaf.
Sosai.
Wannan kadiyar ba ta da daɗi, illa kawai akwai buƙatar a faɗe ta ne, amma ba mufassalan zan yi magana ba. Amma bari mu fara mu ɗan yi ishara da nuni. Wannan na faɗa ba leƙawa nake yi. Kwaska mana wannan ibara yake cewa thumma inna aliyan karramallahu wajhahu utiya bihi ila Abi Bakr wa huwa yaqul ana Abdullah wa akhu rasulihi. فقيل له بايع أبا بكر فقال أنا أحق بهذا الأمر منكم لا أبايعكم وأنتم أولى بالبيعة لي أخذتم هذا الأمر من الأمصار واحتججتم عليهم بالقرابة من النبي صلى الله عليه وسلم وتأخذونه منا أهل البيت غصبا ألستم زعمتم للأمصار أنكم أولى بهذا الأمر منهم لما كان محمد منكم فأعطوكم المقادة وسلموا إليكم الإمارة وأنا أحتج عليكم بمثل ما احتججتم به على الأمصار نحن أولى برسول الله حيا وميتا فأنصفونا إن كنتم تؤمنون وإلا فبوؤوا بالظلم وأنتم تعلمون.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Matar. Na'am.
فقال له عمر إنك لست متروكا حتى تبايع.
Na'am.
فقال له علي احلب حلبا لك شطره واشدد له اليوم أمره ليرده عليك غدا.
Na'am. Yawma amru. Gadan. Na'am.
ثم قال والله يا عمر لا أقبل قولك ولا أبايع.
Intaha.
Me yasa na karanta wannan ibara din? Saboda ta taƙaice min al'amari.
Na'am. To kafin ku fassara malam, mu je hutu muka dawo sai insha Allah.
To malam, insha Allah. La mushkila malam Mustafa.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu wanda muka dawo malam zai fassara mana wannan matani. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, mun dawo a gurguje, bismillah.
To malam, kaga wannan ibara din mun taɓa karanta ta a zaman makin baya, sai dai ba kammalalla ba.
Na'am, mun wani guri.
Yawa. So Ɓangaren shi na farko shine an zo da Imam Ali alaihi salam gurin Khalifa Abubakar. Wannan yana nuna ma Imam Ali ya kawo kanshi, la la la, ɗauko shi aka yi.
Tahiya aka zo da shi.
Zuwa aka yi aka ɗauko da shi. Wannan kamar yadda in ka bi silsilar tarihi, bayan an gama ƙone gidan shi ne wannan aka kawo Imam Ali. Ya ƙuli, yana cewa ni ne bawan Allah kuma ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqila lahu, sai aka ce mishi kai ma Khalifa Abubakar mubaya'a. Faqala, sai yake cewa ana haqqu bi hadha al-amri minkum, ni ne mai wannan sha'anin gudanarwa, ba ku ba. Saboda haka ba zan yi muku mubaya'a ba, ku ya kamata ku yi min mubaya'a. Wannan wani abu ne kuna magana wani abu da yake nawa. Kuna cewa yanzu in yi sallama muku, alhali ni ba ni ya kamata a ɗauko in yi mubaya'a ba.
Na'am, in sallama muku. Ku ya kamata ku iske ni.
Lala, ku ya kamata ku tako da ƙafafunku ku same ni har gida ku yi mini mubaya'a. Ya ce akhastu hadha al-amra min al-amsar. Da wani dalili aka ku karɓi shugabancin nan? Kun kafa ma ansaru hujjan da cewa ku kuka fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La mushkila, wannan ka'idar da kuka ɗabbaka yanzu mu zo mu ɗabbaka ta akan da mu da ku, waye kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mu ne iyalan gidan shi.
Sosai.
Idan ku saboda kuna Qurayshawa yana mutunan Makka kuna kusa da shi, ina ga mu da 'ya'yan shi ne?
Sosai.
Mu ne ahlul baiti. Saboda haka wannan hujjar da kuka kafa ma ansaru, ni kuma ina kafa muku wannan hujja din. Wannan duka na yi bayani akan shi. Bayan Imam Ali alaihi salam ya gama maganar da zai yi, faqala lahu Umar, wannan shine muhallin shahid dina, innaka lasta matrukan hatta tubaya. Wannan gurin da yanzu kaga an kawo ka ba zai yi a barka ba Ka tafi ba ba tare da kayi mubaya ba.
ka huta.
Faqala lahu Ali ihlib halban laka shatruhu washdud lahu al-yawma amrahu liyaruddahu alayka gada. Yake ce mishi wannan abin da kake yi, na san me yasa kake yi. Yanzu kana ƙoƙari in yi ma Khalifa Abubakar mubaya'a ne saboda nan gaba Khalifa Abubakar zai dawo maka Da al'amari.
ya maido maka abin.
Me Imam Ali alaihi salam yake so ya ce mishi? Wannan khalifancin na yanzu da wanda kake ƙoƙari nan gaba a baka da ka ban yadda da su ba. Thumma qala wallahi, na rantsi da Allah ya Umar, la aqbalu qawlaka, wallahi ba zan karɓi zancen ka ba, wala ubayi'uhu, kuma ina da rai da lafiya in daga hannuna in mubaya ba zan yi ba.
Ali.
Wannan yana yi ma ishara da nuni da cewa wannan yasa malaman nan suka ga cewa akwai buƙatar a ce a farkon al'amari wasu suka ce yayi mubaya'a. Wasu suka ga la wallahi da irin wannan zantuka ba magana yayi mubaya'a.
Ba maganan mubaya'a.
Saboda haka akwai buƙatar mu mai da shi bayan wafatin na Fatima salamullahi alaiha, wanda kamar yadda Ibnu Abil Hadid Mu'tazili ya faɗa, ya ce insafi duk mutumin da ya bibiya zantukan Imam Ali ya san cewa wani abu ne mutawatiri Ali yana ganin cewa hakki na shi Kuma mutum ya zo ya tabbatar da cewa wai Ali alaihi salam ya yi mubaya'a irin wacce ake faɗa, alhaqqu wal insafu duna ithbatihi Qatada.
haƙƙin shi ne, na'am. Kharqul qatada.
Ni ban cewa malamai ba za su sha iska ba su faɗa, da dalili da girmama hankali, wani abu ne da alhaqqu wal insafu ba zai yi ba.
Amma dai da dalili ingantacce.
Wannan kaga yana ma ishara da nuni da cewa duka shugabancin biyu bai yarda da su ba, la wannan wala kuma tanabbu'in da yayi, kuma tanabbu'in da yayi ko da ta'abirin wasu malamai, gaibin da ya faɗa na cewa yanzu Khalifa Umar ya tabbatar ma da Khalifa Abubakar khalifanci, gobe Khalifa Abubakar zai tabbatar mishi, haka ya auku.
Kuma ta tabbata. Ta tabbata. Haka ta faru.
Kamar yadda lokacin da aka zo aka yi magana shura, ya ce ma Abdurrahman cewa wannan abin ka sani ba za ka taɓa kaiwa ya zuwa gare shi ba, Allah ya shiga tsakaninka da Khalifa Wannan yasa kuma suka har ya bar duniya yana faɗa da wane ne?
na'am. Daqqallahu bainakuma atral mashim. Da shi da Usman din sosai.
Wannan a ina ya zo? Tarihul Khulafa ko kuma Al'imama wa Siyasa, marubucin littafin al'imamu al-faqih ne Abu Muhammad Abdullah ibn Qutayba, wafatinsa shekara ta 213. Littafin ta'aliqin Ibrahim Shamsuddin ne, bugun Mu'assasatul Alami Beirut ne, Lebanon, a shafi na 200 da afuwan, shafi na 21.
Na'am.
Wannan na sha faɗa cewa da aka yi magana Za su ci al'imama wa siyasa ba na Ibn Qutayba ba ne.
Siyasa na Na'am.
Wannan la mushkila, wannan na faɗa kawai abin da yasa na kawo ibarar shi saboda tana ɗauke da kore mu baya a guda biyu.
Na'am.
Amma bari mu zo mu kalli wasu ƙara'in.
Na'am.
Mun faɗa cewa sunnar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam shine a duk lokacin da wani yaƙi masiriya ya zo, wanda yaƙi ne da makomar addini yana da rawa da yake takawa, zai zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tafiya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Sallallahu. Mhm.
La kawai da kowane irin dalili ne, ba bahasi na ba ne, ya zama cewa khalifofin da suka zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ya zama cewa waɗannan yaƙoƙin sawa suke.
Mhm. Sallallahu. Mhm.
Wanda a bisa ɗabi'an Imam Ali alaihi salam ya yi mubaya'a, musamman ma masu ƙoƙarin su ce yaƙoƙin radda a yana cikin waɗanda sun yarda, yadda wani ɗan uwa ya ce hadda kuyanga an bashi, wala Allah kila su ce mahaifiyar Muhammad ibn Hanafiya ko abin da ya kama da wannan.
Salam. Mhm. Na'am. Na'am sosai.
Wanda muka zo muka kalli wannan yaƙin, yana daga cikin yaƙoƙin da ake cewa yaƙi ne na masiriya, wani yaƙi ne mai mahimmanci wanda malamai suke ta ƙoƙari su bayyana yana daga cikin manya-manyan falalolin Khalifa Abubakar.
Na'am. Sosai. Na'am.
Muka zo muka tambayi malaman tarihi, za mu ga cewa Khalifa Abubakar ya zo da ra'ayin cewa ya kamata Imam Ali alaihi salam ya ja wannan ra'ayin. Amma me wannan malamin yake cewa? Ko haska mun ya ce fa kharaja Abubakar fi jayshihi ila Dhil Qassa wa da'a Amr ibn al-As fa qala ya Amr innaka dhu ra'ayi Quraish wa qad tanabba'a Tulayha fama tara fi Ali qala la yuti'uka.
Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Yace cewa bayan an yi maganar mutane sun yi ridda, sai ya zama Khalifa Abubakar ya fita a cikin rundunar shi zuwa Dhil Qassa.
Mhm. Mhm.
Wada'a Amr ibn al-As, ya kira Amr dan As, fa qala, yake cewa Amr, kana daga cikin ma'abuta ra'ayi, wato kana daga cikin masu hangen nesa da iya gudanar da al'amura a cikin Qurayshawa.
Mhm. Qurayshawa, na'am.
Ya ce Dulaiha ya yi da'awar annabtaka, wanda kaga yanzu ana ƙoƙarin a yaƙi waɗanda suka yi ridda ne.
Na'am. Mhm.
Fama tara fi Ali, me ra'ayinka mu nemi Imam Ali alaihi salam ya jagoranci yaƙi din?
Ali ya je ya jagoranci yaƙin.
Ya ce qala la yuti'uka, kar ka fara, Ali ba zai yi ma da'a ba.
Mhm, mhm. Wanda fara haka nan ya hito ya sarraha ƙararra kowa shi jiya wata mushkila ta zai farkan da
La la wala Ali zai iya cewa kuma la wala ya faru da Khalifa Umar, nan gaba za mu karanta.
sosai.
In yawa Ali magana, Ali me zai ce mishi? Ka ja yaƙin da kanka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi yake ja da kanshi yake tafiya irin waɗannan yaƙoƙin, ka ja.
Alaihi wa alihi wasallam da kan shi yake wuta bi azmatihi.
So yake ce mai la yuti'uka, ka sani ma ka ce yayi ba zai ma da'a ba. Mutumin da ya mubaya'a, musamman me ma'anar bai'a a wancan lokacin?
Sosai. Shine ka sallama ji da da'a.
Ji da ji da da'a, jinin mutum ko da jinin shi zai kare, inda yayi mubaya'a ba zai gudu ba.
Sosai.
Sai aka zo aka ce ga wani yayi mubaya'a, ana neman yaƙi, yaƙi irin wannan yaƙin, kuma an san zai iya wannan, aka ce a nemo shi, aka ce wala an neme shi ma ba zai je ba.
To kaga in babu da'a cikin mubaya'an ta lalace, babu mubaya'a.
Lala, ina maganin mubaya'a a ciki? Duk wani shugaba yanzu me yake ƙarya shugabanci in talakawa suna bin shi? Yau talakawa suka ce mu shugabannin nan ya isa haka, akwai wani sunan shi shugaba?
Sosai.
Babu malam.
Wallahi da kwali ma suke iya koransu.
La wallahi ba wani shugaba. Shugaba yana zama shugaba ne in ana mishi da'a. Sai aka ce ga wani wai mabiyin shugaba ne amma baya da'a. Da gaske mabiyi ne?
Ba mabi ba ne.
Wannan ina ya zo? Tarihul Yaqubi. Masu kallon mu su yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ba ina jin daɗin faɗar shi ba ne kawai, wannan yasa nace leƙawa zan yi. Akwai zantuka da yawa da suke da alaka da wannan da na tsallake.
Mhm.
Wannan marubucin littafin Tarihul Yaqubi, Ahmad ibn Abu Yaqub, a wafatinsa shekara ta 292, bugun Daro Sadir ne, juzi'i na 2, shafi na 129. Musamman da ya zama na gwama kadiyar guda biyu daidai da yadda matanin ya zo, al'imama wa siyasa, wanda kuma na faɗa yana cikin dalilin da ya sa na karanta shi.
Na'am. Mhm.
In muka zo muka tarar da abin da ya shafi Khalifa Umar, za mu tarar da shi a abin da malamai suka kira da ma'arikatul jisir, wanda wata ma'arika ce da tana da buƙatar a yi mata shiri, a samu wani mutum da yake tajirba.
Na'am. Sosai. Na'am.
Wannan sa Khalifa Umar ya fara shawarwari da mutane, sai yake ce ma Imam Ali alaihi salam, in tura wani ya je wannan aikin ko in tafi da kaina? Imam Ali alaihi salam ya ce mishi tafi da kanka.
Na gode.
Wannan yasa Khalifa Umar ya yi ta shawarwari. A ƙarshe dai ya ga bari ya tattauna da Khalifa Usman ya za a yi. Kaga Ali ya riga ya faɗi ra'ayin shi, ya ce in tafi ko in tura wani.
Na'am.
Ko in tafi da kaina. Imam Ali alaihi salam ya ce mai tafi da kanka.
Wanda yalla ma shi yana ƙoƙarin ma Imam Ali ya ce ni zan tahiya ne.
Wannan a ƙarshe aka gama abin nan, aka ɗan raha, dole dai a samu sunan akwai buƙatar Imam Ali alaihi salam, saboda wannan wani yaƙi ne na musamman, yana da buƙatar mai tajriba.
Sosai.
Wanda kuma an san Imam Ali alaihi salam Ibnu Bajdati din menene? Yaƙi ne.
Salamullahi alaihi.
Yake cewa bayan sun yi magana da yayi ta neman shawarwari a mutane, kowa yana ba da shawara. Imam Ali tun da aka tambaye shi ya ce ka tafi da kanka. A ƙarshe aka yi ta neman shawarwarin wasu, aka zo ga Khalifa Usman, ku haska mana ibarar shi, ya ce wa ba'ath rajulan lahu tajribatun bil harbi wa basara biha. Qala Umar wa man huwa? Qala Ali ibn Abi Talib. Qala falqihi wa kallimhi wa dhakiruhu dhalika فهل تراه مسرعا إليه أو لا؟ فخرج عثمان فلقي علي فذاكره ذلك فأبى علي ذلك وكره. Kaga yake cewa ƙarshe Usman yake ce mai kana da buƙatar kar ka tafi da kanka, ka tura wani.
Sosai.
Amma fa duk wanda zaka tura kana da buƙatar wani mai tajriba wanda ya san fagen.
mai tajriba,
Faƙala Umar wa man huwa? Wane ne yanzu a cikin mutanen da wanda zai iya wannan aiki?
kake gani shine ya cancanci?
Qala Ali ibn Abi Talib, ya ce Ali alaihi salam. Faqala to sai ya ce mishi ka haɗu da shi, ka yi magana da shi, ku tattauna. Fa hal tarahu musra'an ilaihi? Wannan shi kanshi yana shakkar Ali zai karɓa. Yayi mubaya, me yasa yake shakka?
Inda har yayi mubaya'a kamar saura zai karɓa.
Matukar yayi mubaya yanda ake faɗa, yanda za a ce ma kowa zo ka ja runduna ya ja, haka ya kamata a gaya ma Ali kawai zo ka ja runduna.
Dole kuma ya karɓa tunda yayi mubaya'a.
Dole ya karɓa saboda yayi mubaya. Mubaya tana nufin wannan.
Ƙarƙashin bai'a yake.
Yake cewa kana ganin zai yi gaggawa ko ba zai yi ba? Fa kharaja Uthman fa laqiya Aliyan, ya haɗu da Ali ya bashi labari. Fa aba Ali zalika, Ali ya ce lala, wannan dan Allah dan Annabi in yayi mubaya'a ta kawai same ina wa ata'ana, umarni kawai za a bashi. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bashi shawara yake yi da shi, Kawai ce mai Ali yake je kai wannan aikin.
Sosai. Umarni yake bashi. Kuma bai waiwayawa.
Lala wallah wallah, matuƙar ya ɗauke su kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke baya da buƙatar su bashi shi su zo su neme shi, balantana su zo su ce ya ce ba zai yi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi
Malam Mustafa, wannan duka tilkal amsal na darabu halin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alim.
Wa ma yaqiluha illa al-alimun.
Wannan ina ya zo Murujid Zahab ne wa Ma'adin Jauhar, marubucin littafi Abul Hasan Ali ibn al-Husayn Mas'udi ne, wafatinsa shekara ta 346, wanda in ka lura mafi yawan waɗanda nake nakaltuwa da daɗaɗɗun malamai ne, ba yawa ba wai malamai yawa suna cikin daɗaɗɗu.
Na'am. Daɗaɗɗu ne, na'am, suna cikin ummahatul kutub ma.
Ta hakikin na As'ad ne, bugun Darul Hijra, a bugu na biyu shekara ta 1409, juz'i na biyu shafi na 310.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, bisa ƙa'ida da aka yi irin wannan maganar za su ce waɗannan malaman tarihin suna da ishkali, wala Allah kaza ne, amma ya kamata a ce da Bukhari da Muslimu suka zo. Kaga kadiyar na Fatima salamullahi alaiha, shi yasa kawai na zaɓi in karanta na Bukhari in wuce, musamman da ya zama a baya mun ɗan yi ishara akan abin da yake da alaka da Nana Fatima salamullahi alaiha, wanda ba mushkila.
Salamullahi alaihi.
Muka zo muka kalli Muslimu, Malam Mustapha ya ruwaita muna wani hadisi wanda a cikin hadisin yake faɗar meye ra'ayin Ali akan Abubakar kuma meye ra'ayin Ali akan Umar.
Na'am.
Wannan ni ba wai ina cewa lalle ilalla yanda Muslimu ya faɗa haka kadiyar ta uku ba, lala, ni yanzu min babin ilzam ne. Duk lokacin da aka harraka aka yi magana za ku ce da Bukhari da Muslim aka zo, ce la mushkila, zo mu tambayi Muslimu me ra'ayin Imam Ali alaihi salam akan Khalifa Abubakar da akan Khalifa Umar.
Na'am. Akan wannan mutanen biyu. Na'am.
Ko haska muna wannan hadisin mai namba 4676, zai yi a taimaka haska muna saboda masu kallon mu su ga nambar hadisi din. Hadisi mai namba 4676 yake cewa gashi nan har ya zo ya ce qala falamma tuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala Abubakar ana waliyyu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faji'tu ma tatlubu mirathaka min ibn akhika wa yatlubu hadha mirath imra'atihi min abiha.
Na'am. Na'am. Na'am.
فقال أبو بكر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نورث ما تركناه صدقة فرأيتماه كاذبا آثما غادرا خائنا والله يعلم إنه لصادق بر راشد تابع للحق.
Athiman.
ثم توفي أبو بكر Wa ana waliyyu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa waliyyu Abi Bakr, fara'aytumani kadhiban athiman ghadiran kha'inan, wallahu ya'lamu inni lasadiqun barrun rashidun tabi'un lil haqq. Me Muslimu ya ce muna? Me ra'ayin Imam Ali alaihi salam akan Khalifa Abubakar?
Alaihi salam.
Ya ce yana da sifa guda huɗu. Waɗannan sifofin guda huɗu su ne dai ra'ayin Imam Ali alaihi salam akan Khalifa Umar.
Na'am. Nafsu waɗannan sifofin su ne ya zo ya ɗabbaƙa.
Waɗannan sifofin su ya ɗabbaka. Yanda ya ɗabbaka ma Khalifa Abubakar su haka ya ɗabbaka ma Khalifa Umar.
Na'am.
Wa ya faɗa? Musulmi. Ni ba wai ina cewa dole lalle ilallah haka ba ne, lala. Ya ce kaziban na farko, me kazibi?
Maƙaryaci.
Athiman, mai saɓan Allah.
Saɓon Allah.
Ghadiran, mai yaudara.
Na'am.
Kha'inan, macuci. Musulmi ya ce wannan shine ra'ayin Imam Ali alaihi salam akan Khalifa Abubakar. Umar fa ya ce nafsu shay. Wannan ra'ayin da shine dan Allah dan Annabi, lokacin da muka ce duk abin da yake cikin Musulmi ya inganta. Ya zo aka ce me mahangar Ali daga cikin ra'ayoyin Ali akan Abubakar, yana ganin shi da waɗannan sifofin guda huɗu, yana ganin Umar da waɗannan sifofin guda huɗu. Dan Allah, akwai wani akili wanda zai kana da ra'ayi akan wannan kuma ka zo kai mai mubaya ka sanya shi khalifa?
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Dan Allah dan Annabi, mai kanmu insafi. Musulmi ya manta da cewa sun tafi akan cewa bayan wata 6 yayi mubaya. Yanzu a yaushe wannan kadiya ta auku? A lokacin khalifancin Umar.
Umar, na'am. Ka ku ga in yayi mubaya a can wani
In yayi mubaya a wancan ya riga ya wuce. Nafsul wannan matsalar da yake da ita da shi a wancan lokacin ita ce matsalar da yake da shi da Umar.
Tofa.
Dan Allah dan Annabi mu wannan Musulmi ne. Ni ba ina cewa lalle abin da Musulmi ya faɗa haka ne ko ba haka ne, lala. Ni ina cewa masu cewa dole sai an koma masu Musulmi, la mushkila, ga Musulmi ya ce ra'ayin Imam Ali akan Khalifa Abubakar da Umar shine wannan.
Ga abin da ya ce.
Me wannan ra'ayi din ko bayan da za a yi mu baya, me wannan ra'ayin bayan da za a yi ya ɗauka ɗiyar shi ya ba kazibi, ya ba athimu, ya ba gadir, ya ba kha'inu, ba wanda zai yi haka.
Na'am.
Yana da rai da lafiya, yana da zaɓi, ba zai yi wannan ba.
Ba zai ba shi ba.
La mu baya wala ba da aure.
Wanda ma musamman ka'idan da manzo Allah ya ba da, iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fadhawijuhu.
Hulqahu.
To shi kuma da wannan bai yarda da shi ba.
La la, wallahi malam, wannan akwai da za a yi a ce mutum ya yarda mutum yana kan kujerar manzon Allah ya zama wannan shine ra'ayin shi akan shi.
Bai karɓa. Hankali bai karɓa.
Wannan yasa muke cewa a zo a yi insafi, mu zo mu girmama hankalinmu.
Insafan.
Da gaske malaman nan suna cewa ai mu baya, amma wannan abin in da yayi mu baya, ina kuka samu muna wannan? Za su haɗu mubaya'a da waɗannan abubuwan da nake karantawa za su haɗu?
Ba sa haɗu.
Kuma wallahi yanda na faɗa, tilkal amsal.
Na'am.
Wannan yasa tun daga farko har ya zuwa ga khalifancin Ali alaihi salam, za ka tarar duk lokacin da Ali alaihi salam ya samu fursa sai ya faɗa shi ne sahibul haq.
Na'am.
Wannan yasa ya tara mutane a rahaba. Wannan yasa yawa Anas addu'a Allah ya sa ya makanci in abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne. Me yasa? Saboda kawai yana so ya isar da saƙonni ne sahibul haqqi.
Ya isar da saƙon sosai.
Wannan ba wani abu ba ne da za a iya cewa wala Allah ba wani dan shi'a ne akwai tasirin shi'anci a ciki, wala Allah ne ya ce Yakubi dan shi'a ne, ba Mas'udi ma dan shi'a ne, al'imama wa siyasa shi kuma ba na Ibn Qutayba ba ne, sai yau Muslim fa shi kuma Muslim shi ma dan shi'a ne, musamman da ya zama dan Khurasan ne, wallahi maulana dan Khurasan ne, wala Allah shi kaga tunda dan Khurasan ba Irani ne, alhaq wala insafu ba Irani ne, wala Allah tasirin Iran ne yasa Muslim ya zo rubuta wannan, Allahu alam malam.
Dan shi duk shiga Na'am. A ce wannan ku kuka rubuta shi mala. Ba Irani ne kaga. Na'am.
Wannan ina ya zo aljami'u as-sahih wanda ake kira da Sahih Muslim, Abul Hasan Abul Husain ne Muslim bin Hajjaj al-Qushairi an-Naishaburi, bugun Darul Jil Beirut, Darul Afaq al-Jadida Beirut. Littafi yana da mujalladi juz'i 8 a cikin mujalladi 4. Babu hukumil fai'i. Wannan wala Allah kila wani ya ce Judi ya rubuta shi, la muskila, je ka duba wajen hukumil fai'i ka gani juz'i na 5 shafi na 151. Wannan a dunkule a taƙaice, wanda alhaq wal insafu, duk mutumin da wai yake cewa Imam Ali alaihi salam yayi mubaya'a da abin da ya kama da wannan, ire-iren waɗannan kuma insafi babu mubalaga suna da yawa, kamar yadda Ibnu Abil Hadid ya faɗa, mutawatirai ne alhaq wal insafu.
Sosai.
Wannan yasa kuma salafiya sun fahimci haka malaman su. Wannan yasa suka ga hanya wahidiya shine su ɗora mutane akan gaba da Ali alaihi salam, su hana mutane su san wane ne Ali alaihi salam.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa zaka ga suna da wannan jur'a din zagin Ali din. Me yasa?
Sosai.
Saboda matuƙar Ali ya wanzu a matsayin shi Alin da manzan Allah ya faɗa, sun san cewa aƙidar su ta tashi daga aiki.
Alin da yake na manzon Allah sosai. Sosai.
Wannan yasa suke cewa ana magana a ce yan Shi'a ba sa biyayya, za ka ji ya ce yan Shi'a tun a farkon sa haka suke, ba sa bin doka. Maulana. Me yake nufi?
Kai, rashin adalci.
Yana nuna ma Ali alaihi salam shi ma baya bi malam. Wallahi haka suke cewa tun asalin su ba sa bin doka.
Kai, Allah.
Ba sa bin doka, wace doka ce ba sa bi? Dokar da take daidai ko wace ba daidai ba.
Dokar da ko da ba daidai ba, matsala biyu ne.
Wannan abu ne guda biyu.
Sosai.
Kaga.
Sosai.
Malam Mustapha, daga cikin wani abu da yake nuna cewa maganar wa an yi ijma'i tana da gyaran fuska shine asalin abin da muka fara maganar waɗanda aka ce sun yi ridda.
Mhm. Sosai.
Me yasa aka zo mutanen nan suka yi ridda? Suka zo suka ce muna wasu wala Allah sun gaji dama manzan Allah ya sa suka bi abin nan sun ridda sun bari.
Mhm.
Aka zo aka ce kuma akwai waɗanda ba su ba da zakka ba. Me yasa suka ki ba da zakka?
Sosai. Dole akwai wani dalili.
Dole akwai wani dalili.
Tunda da su musulmi ne masu da'a ga Allah, suna badawa.
Musulmai ne lala, ba wai musulmai ba ne kawai malam. Yanzu muka ɗauki Malik ibn Nuwaira, mi malaman nan suke ce mana?
Mm.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi wannan aiki ne.
Sallallahu alaihi. Sosai.
Shugaba ne akan wannan aiki daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Manzan Allah ya ɗauko shi ya bashi aikin tattara wannan aikin.
Kun ga ko lalle mutum ne amintacce sosai sosai.
Idan wani amintacce ne, da ba amintacce ba ne, me yasa manzan Allah zai bashi wannan aikin?
Na'am.
Amma sai aka wayi gari an ce ya bayar, ya ce wallahi ba zai bayar ba.
Mm.
Me yasa?
Dole akwai dala ƙarƙashin ƙadangare.
Aka ce wallahi ya yi ridda.
Sosai.
Da gaskiya ya ridda Malam Mustapha, wannan abin da za mu zo mai bahasi akai. Ko haska muna wannan, wane ne Malik ibn Nuwaira, waye bashi aikin tattara zakkan nan?
Sosai.
Wannan yana da amfani. Suka ce tarjama ta 2303, ya ce Malik ibn Nuwaira ibn Hanza al-Yarbu'i at-Tamimi. Qala at-Tabari ba'atha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam Malik ibn Nuwaira ala sadaqati bani Yarbu, wa kana qad aslama huwa wa akhuhu فقتل خالد بن وليد مالكا يظن أنه ارتد حين وجهه أبو بكر لقتال أهل الردة، واختلف فيه هل قتله مسلما أو مرتدا، وأراه والله أعلم قتله خطأ.
Mhm. Mhm.
Wannan tashin farko wannan malamin yana ga Allah wallahi ka daina magana wai Malik ibn Nuwaira wai yayi ridda.
Ya yi ridda lalle lalle.
La la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi wannan aikin, ya ce ya je ya tattara sadaka din Bani Yarbu. Kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya bai cire shi akan wannan aikin ba.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Wa kana ya ce ya kasance ya musulunta. Wasu malaman suka ce sanadiyar musuluncin shi kabilar shi suka shigo musulunci, saboda wani mutum ne da yake babba mai kima da daraja a cikin mutanen shi.
Na'am. Sosai.
Yace faqatala Khalid ibn Walid Malikan, Khalid ya kashe shi. Yazunnu annahu irtadda, yana zaton cewa yayi ridda a lokacin da aka bashi jagorancin yaƙin mutanen ridda.
Mhm.
Waqtulifa fihi, malamai suka kai ruwa rana, hal qatalahu musliman, ya kashe shi a matsayin musulmi ko yayi ridda ne?
Musliman aw murtaddan. Mhm.
Ya ce wa arahu wallahu a'lamu qatalahu khata'an. Allah ya ce wallahi ni abin da nake gani, kana gani baka da dalili.
Na'am.
La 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 la, yana da dalilai malam, cewa menene, wallahi kawai Khalid ya yi kuskure da ya kashe shi.
Dole yana da wani dalili da ya dogara da shi sosai. Tunda wa illa bai da dalili bai cewa khata yayi.
La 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 la, ya kaga yana nuna cewa menene kuskure yayi. Ƙarshe ku zo ku ce muna ijtihadi yana da lada biyu, ko me yayi dai ba daidai ba malam.
Sosai. To mu'mini ne kuma.
Ya kashe mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana kashe mumini.
To
Waye ba Khalid umarnin ya kashe Khalifa Abubakar? Wannan yasa malaman nan suka tarar da kansu cewa waɗannan yaƙoƙin ridda, musamman kashe Malik ibn Nuwaira, wani abu ne da suna da buƙatar su ba da amsa.
cikin wani sosan gaske.
Wannan yasa suka kai ruwa rana.
Mhm, mhm.
Amma nan gaba za mu zo mu yi bayani daki daki. Yanzu kaga mun dawo mu asalin gurin da muka tashi.
Na sosai.
Illa alaikum bi sunnati, bayan nan gurin fuskokin da aka bai na tawilin aiki din, insha Allah subhanahu wataala za mu yi bayani akai.
Na'am, za mu cin mishi shi ma.
Wannan ina zo al-isti'ab fi ma'rifat al-ashab, marubucin littafin Abu Umar ne, Yusuf Al-Qurtubi, wafatin sa ko haska muna shekara ta 463.
Na'am.
Kaga duk malaman da muke ɗaukowa magabata ne, suna daga cikin qudama.
Magabata ne sosai.
Ba ta hakikin Ali Muhammad Bujawi ne, bugun Darul Jil Beirut, bugu na farko shekara ta 1412 wanda daidai da 1992 miladiya.
Na'am.
Littafi yana da juzi'i 4, juzi'i na uku, shafi na 1362.
Na'am.
Wannan kaga yana mana ishara da nuni da cewa wannan aikin na Malik ibn Nuwaira na hada zakka wanda bayan Khalifa Abubakar ya hawa ya ce ya kawo ya ki bayarwa, wani aiki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dora shi kai.
Mhm. Wani aiki ne, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya bai sauke shi ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ku haska mana wannan ibara din.
Mhm.
Yace babe ne da zan ambata muku zikiru Ba'athin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam umara'ahu ala sadaqat.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ku taimaka ku haska mana wannan ibara. Yace wa fihi ba'ath Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam umara'ahu wa ummalahu ala sadaqat, fa ba'atha al-muhajir ibn Abi Umayya ibn al-Mughira ila San'a, wa ba'atha Ziyad ibn Labid al-Ansari ila Hadramaut ala sadaqatihim, wa ba'atha Adi ibn Hatim at-Ta'i ala sadaqati Tayyi'in wa Asad, wa ba'atha Malik ibn Nuwayra ala sadaqati Bani Hanzala, wa ja'ala Zibraqan ibn Badr wa Qais ibn Asim ala sadaqati Sa'ad ibn Zaid, wa ba'atha al-Ala ibn al-Hadrami ila al-Bahrain, wa ba'atha Ali ibn Abi Talib ila Najran.
Na'am. Nuwaira. Na'am. Wa Qais ibn Amir.
Yace babi ne da za mu gaya masu waɗanne ne, wasu wane ne manzon Allah ya naɗa a matsayin wakilan shi a tattara zakka da sadaka.
Allah sallallahu. Kuma wannan wani aiki ne da yake da muhimmanci sosai.
Yana da mahimmanci. Ya ce wa fiha, daga cikin wannan shekarar ne manzon Allah ya tura umara'ahu, wakilan shi, amiran shi, wa ummalahu, da ma'aikatan shi, ala sadaqata, akan abin da ya shafi sadaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yana lissafawa daga cikin waɗanda manzon Allah ya kira ya bashi wannan aiki akwai Malik ibn Nuwaira, wanda a duniyar mai hankali, in muka kau da kai da cewa manzon Allah ma yantiqu anil hawa ne, in muka kau da kai da cewa shine aqalul aqilina, in muka kau da cewa lam ukallima ahadan, lam yukallima ahadan ala kunhi aqlihi, duk mu kau da shi.
Mhm. Anil hawa. Na'am. Mhm. Aqlihi. Mhm.
A zaman manzon Allah amintacce, malam, bayan da za a yi abin da ya shafi kuɗi da zakka ya ɗauko wani ya sa shi ba ci la aƙalla a abin da ya shafi zakka amintacce ne.
Sallallahu alaihi. Mhm. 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 Sosai. Kuma musamman wani abu ne da yake da gayan muhimmanci. Shi wanda zai badawa ya kamata ya zamanto ya ba da ga wani mutum ne da yake mai karamci.
Yanzu malam, yanzu ko a wannan zamanin da muke ciki na musibu sun yawa da wannan talaucin da ake fama, ₦10,000 mutum yanzu zai ba da ita.
Mhm. Wallahi infaki sosai.
Ye yana so ya sa wani ya je ya karɓo mishi, la aƙalla ba kowa zai je ya karɓa ba, la aƙalla sai wanda yana da yaƙini in ya karɓo zai dawo mishi da ita.
Wallahi sosai. Ana cewa ga wani ya zai ce a kada a bashi, ce ku jira.
Yau sosai mana malam, yau sosai mana. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya naɗa shi, kuma ba irin wannan lokacin ba da akwai waya a jiya ake cikin la, ya ba shi tafiyar da al'amuran ne.
Sosai. Alaihi wa alihi sosai.
Wannan yana cikin iskalin da wasu malamai suka yi, ana cewa wai daga cikin laifin shi sadakar kin bayarwa wai ya raba ma mutane. Malaman nan suka ce lokacin da muka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa shi, kuma kun faɗi haka, wani yana nuna wakilin shi ne, me matsala ya rabar da ita?
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Sosai. Tunda aiki ne manzo Allah ya ba sosai.
Aikin shi ne manzon Allah ya bashi, laifi ne ya rabar da abin da aka bashi aiki aka yi, ko cewa aka yi lazimi ne sadaka din sai an raba ma fuqara wal masakin din da suke cikin madinan manzon Allah,
Ko kuma dole sai an kawo su hannun shi sosai.
ko sai an kawo su hannun shugaba. Manzon Allah ya ce mai in ka karɓo dole ka kawo ma khalifa Abubakar.
Dole ya kamata a duba shi sanda manzo Allah ya bashi aikin ya wakilta shi.
Ya wakilta shi.
Sosai sosai.
Wannan yasa malaman nan sun faɗa manzon Allah ya sa shi, su Ibn Hajar al-Asqalani suka zo suna toma shi, amma wai bayan wafatin manzon Allah ya ki kama khalifa Abubakar ya raba ma mutane. Lala mushkila, manzon Allah ya sa shi, manzon Allah ya sa bai bashi wannan aikin. Manzon Allah ce mai lalle ilalla dole in bayan bana nan ka dawo ma da khalifa Abubakar shi. Manzon Allah ya faɗi haka.
Lallai akwai magana.
Malam, wannan kaga suna yi mana ishara da cewa shi Malik ibn Nuwaira wannan manzon Allah ya bashi wannan aiki din.
Na'am. To kuma ga lokaci ma yana ta ku nuna inda abin nan ya sha.
Wannan ina ya zo? To la mushkila, mu haska sunan littafin Al-Kamil fi Tarikh, marubucin littafin Abul Hasan Ali ibn Abil Karam ne,
Mhm.
Ibn Athir ne, wafatin sa shekara ta 630, ta hakikin Umar Abdulsalam ne. Littafin yana da juzu'i 10 ne, bugu na farko shekara ta 1417 wanda ya daidai da 1997, a juzu'i na biyu shafi na 165.
Mhm.
Malam Mustapha, a dunkule wannan bahasin abin da ya shafe shi, insha Allah subhanahu wa ta'ala masu kallo su yi haƙuri su bi mu, duk wani abu da ake faɗa daidai gwargwado za mu zo mu yi tahlilin shi.
Akramakallah. Na'am. Mhm. Na'am.
Sauran bahasoshin da na gabatar, ni ba ina cewa lalle ilalla su kenan ba ne, la, ni ina cewa ya kamata a yi bincike ne.
Na'am. Kaman hitila kawai ake haskawa wanda yake so kawai ya je ya duba su.
Yawa haskawa ne kawai a matsayin tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa al-alimun.
Linna sosai.
In masu kallon mu musamman mabiya makarantar sunna, wala Allah sun ga na yi zafi su yi haƙuri, na nakalto abin da Yake a rubuce ne a littattafansu.
Mhm. Na'am.
Kuma wannan majburi ya zama lazimi in faɗa. Wannan yasa na takaita da iya abin da zai sauke min wajabci din. Wannan bai ban faɗaɗa bahasi ba, wanda alhaqqu wal insafu, kamar yadda Ibn Abil Hadid ya faɗa, mutawatirai ne akan Ali alaihi salam.
Na'am. Mutawatirai ne su. Godiya muke malam, Allah ta'ala ya ba da lada. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu kamar yadda muka saba, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akan makalla, yanzu kuma lokacin masu kallo ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah.
To insha Allah, da yake kafin mu samu kira bare mu tofa, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tare da Adam Isa Waziri daga Samaru Zaria.
To Malam Adam Isa, barka da warhakan.
Barka dai, muna gaida Sheikh Yusuf Judi da
Malam yana ansa.
Na godiya ƙwarai malam, na godiya.
Malam Mustapha.
Godiya muke Malam Adam.
Malam, gaskiya mun ji daɗin shirin yau sosai sosai gaskiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Alfarma annabi
Eh, Allah ya taimaka ya ƙara su kan makaranta malam.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
Malam Adam Isa Waziri daga Zaria, muna godiya sosai.
Godiya, Allah saka da alkhairi, mun gode.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha na waje na, barka da warhaka.
Babban mutum, barka, ya kwana biyu, ya ɓuya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Muhammad Kabir, ya aiki?
Kamar kullum, jarumi na, gwani na, Sheikh Yusuf Umar Judi Judin Hujja, barka da warhaka.
Barka ka dai Malam Kabiru, ina godiya.
Barka da aka yi hakan.
To, Malam Mustapha, an dai ƙara zuwa wajen.
Muhammad Kabir, muna jin ka.
A bari dan koma baya kaɗan dangane da Wahabiyya, Salafiya, in sa'a tabir ɗin Izala.
Na'am.
Ni a kullum abin da nake dibawa shine dangane da wannan karatu da ake gudanarwa.
Na'am.
Cewa fa aka yi mu leƙa mu gani. Leƙawa fa aka ce leƙawa, bari mu tsaya ma hango komai da komai ba, an ce bari mu leƙa mu gani ne.
Muhammad Kabir, wani guri ma ɗaga hannu kawai muke fa, ba mu ma leƙawan fa.
Ka gani? An ce leƙa, an ce bari mu leƙa ne fa.
Na'am.
Wani fa wani leƙa ake fa, ba tsaya a bakin ƙofa an binciko ko ina ba. An ce leƙawa ne kawai. To domin Allah, in an ce Malam Mustapha za a tsaya a binciko komai da kowa, an ya wani da riga kuwa.
Na'am. Gaskiya da ta'abirin Laraba, la yabqa hajarun ala hajar.
Ba wallahi ina da yakinin in an ce za a tsaya a bakin ƙofa a binciko ko ina, a sharo ko ina, ina da yakinin ba wanda su da riga, wallahi ina da yakinin wannan abin.
Gaskiya haka.
To a mataki na biyu, Malam Mustapha, bari janyo hankalin masu kiran waya a ɓangaren Wahabiyya Salafiya.
Na'am.
Ibrahim Bauchi, Ibrahim Kaduna da masu tunani irin nasu, Malam Ibrahim Mukutar Zaria, kai haƙuri, ni ina da yaƙini guda uku.
Na'am.
Ɗayan biyu zuwa uku, ko slogan ɗin Buhari ya hana su sa katin waya su kira waya. Ko na biyu, daga cikin manyan malaman Wahabiyya Salafiya yin Izala, wataƙila sun san wasu daga cikin su sun hana su, sun yi amfani da hankalinsu sun hana su su kira waya.
Na'am. Na'am.
Ko na uku kuma sun fahimci gaskiyar al'amari, suka wajen bincike cewa ai gaskiya gaskiya ne, babu amfanin ma su kira waya su ce su iskaliya a kai.
Na'am.
Wannan shine.
To Muhammad Kabir, muna godiya sosai, muna godiya.
Malam, muna godiya ƙwarai.
Da yake akwai mutane da yawa bisa layi, Allah ya ba da lada. Akwai saƙo daga Sa'idu Bomo Zaria. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam wayan shi ya katse kenan.
Malam Sa'idu Bomo Zaria yake cewa Mustapha Garba a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, Malam ya ji saƙon gaisuwanka, muna godiya. To ana ce mana akwai wani tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam yana
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da warhakan.
Oh, barka da warhaka.
Ya haƙuri, ya aiki?
Alhamdulillah. Kamar nan da na kira ba ita bace na samu.
Kana magana da Alwilaya TV Hausa.
Alwilaya TV, bismillah Malam, muna jinka.
Ok, ba tare shirin bane ba kenan.
Kai tsaye ne, kana tare da mu.
Kai tsaye ne, malam.
To malam yana jin mu ta waya. Insha Allah in an sake kira sai zamanto an hudda sautin TV.
Kuma wani abu da wala Allah kila da ya zama mu waɗannan ayyukan a wasu a gurin mutanen mu baki ne.
Sosan gaske.
Galiban ba mutum wai da ya kira kai tsaye ake haɗa mu da shi ba, akwai wanda yake bayan labule da shi zai fara ɗagawa.
Sosai.
In ya ɗaga, akwai mai aikin da zai gaya ma haɗa su, sai an haɗa mu ne sannan za mu ji su.
Sosai. Sannan a haɗa su sannan.
Ko da mutum ya ga ya kira wani ya yi magana, an ɗan ɗauki lokaci, kar ya ji wani abu, saboda sai an haɗa mu da shi ne za mu iya ji, tunda ba muna da talfon a nan gurin wanda muke ji ba.
To kar ya katse sosai. Sosai, sosai. Wanda muke ɗagawa ne.
Dole sai an haɗa mu da na'ura waje wacce ake haɗawa.
Daga waje ake haɗa mu. Sosai.
Kuma ba Malam Mustapha labari ake a ce wane ya kira.
Sosai.
So wannan wala Allah kada wani ya ga kamar kila wayar tana shiga wani guri ko kuma wala Allah wani dalili.
Sosai. Wanda ma wai wani ya ce da shina gani da an kira na san wanda ya kira.
Yawwa, kaga bai sani ba, gaskiya labari ake bashi, yana da yana da wani abu nan a kunnen shi, ba kwa ganin shi ne malamin shi yasa ba kwa gane ana gaya mishi ne.
Alhali waɗansu ana ba da labari. To insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Malam Mustapha. Malam Mustapha, ina yini?
Babban mutum. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ku ne da ƙoƙari. A gaida mun malami na Malam Yusuf Judi.
Na godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Malam yana tare da kai. To malam, malam ina jin net din bai da kyau, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
To malam, muna godiya ƙwarai. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Lalle wani iskalin da yake wai shina gani da an kira wani na san sunan shi.
Sosai sosai kaga.
Shi kuma waɗansu da yake yau da kullun ana abun nan sosai zai zamanto mutum zai riƙe murya sosan gaske.
Yawa kaga ana jin muryar su, mutum zai ɗauki murya sosai. Kuma kaga ana baka labari ne nan gurin, ba su san ko mutum nawa ne ba, wala zahiran mu biyu suke gani, mutanen da suke aikin suna da yawa a nan gurin, wala ko da hisabu.
Gaskiya. Insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam shi ma dai wayan bata ba da haɗin kai ba. Muna godiya sosai insha Allah. Muna da saƙo daga Bakir Sani yake cewa assalamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Mustafa, a mun haƙuri bisa haka.
Babban mutum, barka.
Abin da so in yi magana a kai na shi ne muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya yi ma wata kakanmu za mu ce ko kuma haka daga cikin amiranmu.
Na'am.
Allah ya mata rasuwa yau da Allah bana neman kudu Allah uku da dukkanin wani wanda ya ji murya na akan haka da Allah ya muna neman wannan addu'a Allah uku zuwa hadiya zuwa gare ta.
Na'am. To Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya karɓi baƙuncinta.
Allah ya mata afuwa ya sa ta huta. Allah ya baku haƙuri alfarman
Ilahi wa rabbi wa sayyidi,
Insha Allah kuma Allah ya
manzon Allah sallallahu alaihi
ilahi
girmama
wa sallam.
wa rabbi wa sayyidi, ilahi wa rabbi wa sayyidi.
ladanku. Insha Allah muna
Mu a ƙarshen babu ga waya, don Allah an mutum ya kira waya, don Allah ya daure ya cire sautin TV ko sautin rediyo, don Allah ya cire don mu fahimci me yake cewa.
Na'am.
A ƙarshe a cewa hatamin zilla free shek Zakzaki da fadlan bashi lafiya, na gode da kulawa.
Insha Allah. Mun gode ƙwarai Malam Kabiru, Allah ya girmama ladar ku, ya mata afuwa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Godiya muke yi Muhammad Kabir, Allah ya ba da lada insha Allah. Insha Allah. Sallallahu To malam muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam shi ma bai jina. To sako daga wannan bakir kenan yake cewa assalamu alaikum Mustapha, don Allah a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi. To malam Bakir, malam ya ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da dawowa.
Malam dai na sake dawowa, ina gaji.
To, alhamdulillah malam.
Ba gajiya malam, ya haƙuri.
Alhamdulillah, a gaida mu malamin mu Malam Yusuf Dudi.
Na godiya ƙwarai malam.
Malam yana tare da kai, bismillah malam.
Na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri malam da wannan karatun.
Bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tahirin.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To ni magana na yau dai shine wai su wayannan masu kiran kansu Ahlus sunna ɗin nan kam, wai su ba sa duba yadda jagororinsu suke sassabawa a cikin dukkan al'amarin addini ne?
To wallahi kai ya kamata mutum ya yi tunani.
Sa'an nan mu kuma waɗanda muna rikon jagoranci da su, su yi dubi mana, ba su taɓa jin inda aka ce Imam Ali ya ce, sa'an nan Imam Hassan ya ce ba haka ba. Kuma sa'an nan ba su taɓa jin inda Imam Hassan ya ce kaza ne a addinin nan, Imam Hussein ya ce ba haka ba.
Na'am.
Duk Imam nan 12 ba sa saba kan al'amarin addini. A imman su fa su duba mana yadda suke sabawa a dukkan al'amuran addini gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan ya ce kaza, a gaba za ka je ka tarar wance ya ce ba haka ba. Ai wannan ma ya ishe su ishara.
Na'am.
Mu dai mun gode malam, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya.
To alfarma annabi da ahli
Ilahi bijahi Zahra
Allah ya
bait.
salamullahi.
tsawaita kwana.
To Allahumma
Eh,
Ilahi bijahi Zahra.
amin, mun gode ƙwarai malam.
madalla, masha Allah.
Muna godiya
Sai an juma.
Mun gode ƙwarai. To mun
sosai malam, Allah ya
Masha Allah.
gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
bada lada insha Allah.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allah malam, sai sako daga Muhtar daga Fatas kuma ne yake cewa assalamu alaikum Mustapha, barka da warhaka. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka dare, an wuni lafiya?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya ibada?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah, bismillah malam.
Shehu Rabi'u ne daga Zaria.
To bismillah malam, muna ji.
To malam, bismillah malam Rabi'u.
Salamu alaikum.
Malam muna jin ka, wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam malam Rabi'u, muna ji, bismillah.
Malam Mustapha, barka dare.
Barka, ya ibada, ya haƙuri?
An wuni lafiya?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah. To ina jin malam yana jin mu ta TV ne, insha Allah sai shi abin nan in ya sake kira. To sai sako daga wannan namba daga Nijar, ƙarshe 4238, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, muna ma malam fatan alkhairi. To malam muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Sai sako daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wayan shi ina jin ta kasi. Malam Sadiq daga Sokoto kwana biyu ya ɓuya, amma dai ga saƙon hito. Malam Sadiqu, insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam shi ma wancan wayan shi ya samu matsala. To Malam Sadiq Umar daga Sokoto yake cewa assalamu alaikum Mustapha, barka da dare. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
rahmatullahi wa barakatuh.
Akramukallah.
Almajirin ka malam, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramukallah.
Bismillah malam, muna ji almajirin ka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka malam, wa alaikum assalam. Wala Allah zai baya jin mu kila.
Ina jin yana jin mu ta waya ne, ya kamata ya rage sautin.
To malam dai kana jin mu, muna jin ka sosai mu.
Mu muna jin ka sosai.
Bismillah. Wala Allah ko ya zama matsalar network ne.
To wayan shi ya katse. Insha Allah Malam Sadiq dai yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga Malam Yusuf Jibril.
To muna godiya ƙwarai. Insha Allah braza, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah muna godiya sosai insha Allah. To sai saƙo daga wannan namba daga Najeriya a ƙarshe shine 0980, ce salamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam barka da warhaka.
Barkanku da ƙoƙari da hidima.
To barka malam, ya haƙuri?
Alhamdulillah da godiya.
Na'am.
Na'am, akwai wani bayani ne haka da na ji wasu suna ɗan tattaunawa, waɗanda suke tattaunawa ɗin bisa ga dukkan alamu dai kaman 'Yan uwa ne haka Ahlus Sunna wal Jama'a, sai suke magana akan cewa su mabiya mazhaban Ahlul Bait, amma su sun kira da 'yan Shi'a.
Na'am.
Su suna ganin cewa shi Imam Ali shi ya ƙawata khilafa ne. Su ko Abubakar, khalifa na farko kenan, Abubakar da Umar da Uthman, khilafa ne ya ƙawata su. To wannan bayanin na tsaya haka ne shuru, ina ta ya dai dan ban mamaki haka da na ji suna ta wannan tattaunawa din haka. Shine ban sani ba in akwai lokaci ko shi Malam Judi zai dan mana ƙarin bayani akan wannan, cewa Amir Mu'minin alaihi salatu wassalam shi ya ƙawata khilafa ne, su ko waɗannan ukun khilafa ne ya ƙawata.
Ta ƙawata su, na'am.
Wannan na buƙatar mu yi sabon shiri ne.
Na'am, tajan ala ru'usihim, na'am.
Wannan insafi yana buƙatar sabon shiri ne, musamman da abin da zan faɗa ina da buƙatar in faɗi a ina na ɗauko shi.
Sosai, saboda matsala ce da take da faɗi.
Kuma ina da buƙatar in ba da Misalsalai, sannan suna daga cikin maudu'ai marar daɗi, alhaƙwal insafu.
Gaskiya.
So muna da godiya ƙwarai malam, Allah wani lokaci insha Allah.
Godiya muke yi, malam. Allah ya bada lada.
To Allah ya saka.
Muna godiya sosai sosai.
Yawa, to mun gode ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
To insha Allah, sako daga Yakubu Gabari yake cewa, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Malam, muna jin kanmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, malam shi baya jin mu.
Wala Allah malam baya jin mu, amma dai muna jin ka.
Sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To ina jin malam in dai har baya jin mu, ko kuma ka ci gaba da magana, muna jin insha Allah. To insha Allah, Yakubu Gabari yake cewa a isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi. To Malam Yakubu Gabari, malam ya je saƙon gaisuwanka, duk da mun yi kewanka sosai.
Sosai sosai, muna godiya ƙwarai.
Sosai mun yi kewan Malam Yakubu Gabari.
Allah saka da alkhairi.
To insha Allah sai sako daga, to muna da wani bisa layi.
ƙwarai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Arama Malam Mustapha, barka da dare.
Kolanku dai malam, bismillah.
Kwana biyu, jinjina jinjina ga malamina.
A malam, kuma fa kun shiga gaiba su guda.
Malam, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Wallahi. Malam Mustapha, a sanya mu da addu'a, wannan ƙasa tamu ta shiga nes kisa kuma.
Subhanallah.
Kisa na gilla kuma wanda ake buƙatan addu'o'inku, a taimaka da addu'o'i a wannan ƙasa.
Daga Allah ta'ala ya sauƙaƙa ma al'umman musulmi gabaki ɗaya.
Allah ya sauƙaƙa ya warware mana matsalolin
Allah ya fahimtar da ita kisan wannan kira na wannan bawan Allah.
To malam, muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya sauƙaƙa ya kare dukkanin al'ummar musulmi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa ya kare dukkan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu, wanda alhaƙu wal insafu ba abin da ya rage illa a nemi kariyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi Kawai kariya Allah.
Waɗanda ya kamata su yi kariyar alhaƙu wal insafu ba sa yi malam aikin da ya kamata.
ba sa aikinsu gaskiya. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ana magana ne da Danganan Malam Taraba.
To Dangana, bismillah, ya haƙuri.
Malam Dangana, Malam Taraba.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah malam.
Hujjatul Islam wal Muslimin.
Malam yana tare da kai, yana ansa.
Ina godiya ƙwarai malam.
Allah ya ƙara lafiya.
To, Allahumma amin.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Muna gaida mai gabatarwa malam. Allah ya ƙara himma.
To, alfarma annabi da ahlul bait.
Ilahi bijahi Zahara.
Na ce ma Judi ya zo Taraba, an bashi mata.
To fa.
Mun bashi mata a Taraba.
To ta iya zama malam yana
Ina godiya ƙwarai malam.
Insha Allah.
Insha Allah, na godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, ya bar zumunci.
Muna godiya sosai.
gode ƙwarai.
A so kuke ku ƙwace mana shi daga Sokoto ku maida mana shi can kenan.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
A ya zo Taraba.
A Insha Allah muna godiya sosai malam.
To, insha Allah, malam. Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai.
Allah ya karfafi zumunci. To muna godiya. Muna da Wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abba Umar ne daga Farin Yaro, Katsina.
To Malam Abba Umar, bismillah, muna tare da kai.
To a abubuwa ne a yi godiya kan ƙoƙarin da kuke, Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara fatahi.
Alfarman sai da Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya ƙara hasken makaranta, muna godiya. Allah ya dawo malamin mu.
Ilahi, ilahi, muna godiya sosai, muna
A tashi lafiya, Allah ya
godiya muke sosai. To akar makalla, ana ce mana lokaci bai wuce minti 1 da ya saura ba.
To Malam Mustapha, na farko muna godiya ga kowa da kowa, Allah ya saka musu da tarin alkhairi. Na biyu, abubuwan da suke da alaka da wannan bahasin da muka ɗauko, insha Allah daki daki a hankula insha Allah za mu warware. Waɗanda kuma suka ga abin yayi musu zafi su yi haƙuri, ba kasadin cin mutunci, su je su bincika cewa abin da na faɗa akwai shi ko babu, kuma da gaske leƙawar na yi ko kuma duk abin da yake a gurin na faɗa, malam.
Sosai, muna godiya sosai. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.